Allah a cikin Alƙur'ani ya ce, arma babu jan aya. Allah ya ce, "Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi wallahu la yahdi al-qawma zalimin." Allah ya ce ka
Aramman ya ga guruntun zai ja aya, sai ya buɗe baki zai ce bismillah, sai ce, "Ah, yau ba jan aya." Sai aka yi kabbara. Kai, la ilaha illallah. Wallahi sai aka yi kabbara, ce yau ba jan aya. Buɗan bakinsa kawai sai ashe wai yana nufin yau ka banni ni ma na iya ne. Ga direba, ga ka kuturu, gurgu, makaho a Qur'ani. Kawai shikenan, kawai sai ya koma Suratul Tauba, sai ɗauko aya. Yana ɗauko aya, "Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum." Tunda daga yana haka, yana haka, nace kana ƙirga adadin ne. Ka gane ko? Har ya je cewa wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum minallahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allah bi amrihi. Sai ya ce, "Wallahu la yahdil qaumaz zalimin." Wallahi tallahi, wallahu la yahdil qaumaz zalimin. In kun ɗauko za ku ji yadda ya karanta haka. Wai suna cewa wai mali jurhin bi mayyitin ilamu. Wai idan mutum gawa ne kuma ka zo ka sare shi da adda, zai ji zafi? To yanzu dan guruntun yayi barna Qur'ani, abin mamaki ne? Tsaya tukunna. Dan yayi barna Qur'ani abin mamaki ne? Ai idan yayi daidai ne za mu ce kai guruntun kai ƙoƙari. Amma da ya karanto, bari ku ji abin mamaki. Da ya koma fassara, sai na ce to hala kuskuren karanta Qur'ani ne. Da ya fassara yana ba fatarabbasu, ka san fatarabbasu. Kawai sai ya ce ku je ku yi shagalinku. Fatarabbasu, ku je ku yi shagalinku.
Ahabba ilaikum min Allahi wa rasulihi, idan waɗannan su ne mafi soyuwa a gunku akan Allah da manzonsa, fatarabbasu, Allah ya ce kowa ya je sha'aninsa, hatta ya'ti Allahu bi amrihi. Allah ce al'amarin Allah yana zuwa. Ashe idan ka fifita wani, ko da iyaye ne, ko da ‘ya'ya ne, ko ƙungiya ce, ko wata tafiya ce, akan Allah da manzonsa, ‘ya'ya, iyaye, mata, dukiya, gidaje, duk abin da ka mallaka, Allah ya ce ka zalunci kanka kuma ba za ka samu dace a wajen Allah ba.
Ubangiji ya ce fatarabbasu, ku dakaci lamarin, kai kuma ka ce ku je ku yi shagali. Amma bari ku ji, duk masallacin har aramman da aka aje shi, ba wanda ya mai gyaran muryan cewa wallahu la yahdil qawma zalimin, babu wanda ya mai gyara. Amma da ya zo wajen sai ya gane ya yi karkiya don bai da dabɗin Qur'anin, sai ya shiru, sai kawai ya ja ƙarshen kawai sai ya fassara ya ce kun ga Allah ba shi da azzalimai. Bayan nan sai ya jira hadisin Maulidi. Hadisi na biyu da ya ja shine hadisin Maulidi wanda muke karantawa na Sayyidina Umar ibn al-Khattabi. Hadisin nan wanda Ibn Khuzaima ya rawaita, al-Imam al-Bukhari ya rawaita, wanda Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa annabi ina son ka, la anta habbu ilayya min kulli shay'in hatta nafsi allati bayna jambayya, ay illa nafsi allati kana bayna jambayya. Amma da ya ja hadisin sai ya kawo sa da wani ruwaya wanda a wannan ruwayan kai dai da ka san wannan ruwayan ba na Bukhari ba ne, amma kuma in ka ji yanda ya azumin ruwayan ya ɗauko shi ne kawai yana so ya haɗa larabcinsa. Sai ya shiga hadisi na biyu. Hadisi na biyu da ya kawo, sai kawo hadisin wato a khamsatun min al-fawasiq, wato manzo Allah kawo bayanin dabbobi wanda suke fasikai. Manzo Allah yana cewa yuqtalna, sai yana cewa yaqtulna.
Ba annabi ya ce yaqtulna fil hilli wal haram, ya halatta a kashe su a cikin harami da wajen harami. Ba ku ba annabi ya ce yaqtulna fil hilli wal haram, ya halatta a kashe su a cikin harami da wajen harami. Ba ku ba annabi ya ce yaqtulna fil hilli wal haram, ya halatta a kashe su a cikin harami da wajen harami. Ba ku
Ya maimaita yaqtulna sun kai sau uku. Yaqtulna ya maimaita kai sau uku. Wannan kuma iya bakin da ya ja na larabci kenan, iya shi kenan. To dan Allah dan annabi, kamar wannan yau sai a ce ga Hujjatul Islam Ash-Shaykh Burhanuddin a wannan wajen, in ka sake tohowa daga can Ga Shehu Hadi kakakin faida. In ka sake dawowa daga nan, gari dan almajiransu Muhammadu Nasiru. In ka sake gaba, ga zakin faida. Sannan kuma a zaman ga kuma babban wanmu, babanmu kuma Sheikh Sama'ila Bajoga, wai yana zaune a wannan wajen, wai mu wannan ne sai raddi. A wallahi wannan jan kunne ne, wallahi jan kunne ne. Wannan jan kunnen mai dan kunne ne, mai dan kunne ka bi a hankali. Wannan jan kunne ne. Idan har ka kuskura ka buɗe kofan ja da mu a tattaunawa na ilimi, wallahi za ka ji kunya. Domin kai ka san cewa bayan da za a yi mu kon kullun a gida muna biyawa ana ce mana ba haka ba ne, wani lokaci a sa mana bulala har mu gyara. Kai kuma ka tashi a cikin dandalin ƙoroso kawai dan yanzu ka aje gemu ka yi furfura, sai ka da kuma kana cewa a ai kuma kai ne man sagir, wallahi man sagir, Allah wallahi man sagir. Wannan ba shi ba ne. Saka wannan muna haska maka wannan, ka sani cewa a yau abin da muke maka jan kunne ne. Bari ku ji wani kuma karama na Alqur'ani da karaman manzo Allah, mu'jizan annabi. Da ya tashi ya karanta ayan, ya yaudari mutane da wani abu ɗaya.